Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
'Yan bindiga sun afka ofishin 'yan sanda a Zamfara, sun yi kisa, sun kuma sace bindiga ƙirar AK-47 masu yawan gaske. 'Yan bindiga sun kai hari ofishin rundunar 'yan sanda da ke Nahuta a jihar Zamfara. 'Yan bindiga sun hallaka jami'in ɗan sanda guda ɗaya, sun kuma sace bindigu ƙirar AK-47 da dama. Har ila yau kuma 'yan bindigan sun kuma sake hallaka wani shugaban 'yan banga, sun kuma sace mutane huɗu a yayin harin. Wasu ɓata gari da ake kyauta zaton 'yan bindiga ne sun kai hari ofishin 'yan sanda, sun kuma kashe jami'in ɗan sanda guda ɗaya. 'Yan bindigan sun kuma kashe wani shugaban 'yan banga da wasu mutane biyu a garuruwan Nahuce da gidan Jambula a ƙaramar hukumar Bungudu. Har wa yau, 'yan bindigan sun kuma yawon gaba da mutane huɗu yayin da suka kawo harin. Lamarin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Juma'a a yayin da 'yan bindigan masu yawa ɗauke da mungan makamai suka kutsa ofishin 'yan sanda a Nahuce da ƙauyukan da ke kusa da shi. 'Yan bindigan sun shafe fiye da awa ɗaya suna musayar wuta da 'yan sanda da 'yan banga, kamar yadda Dalatop News ta rawaito. An ce sun tafi da wasu bindigogi ƙirar AK-47 mallakar 'yan sandan yankin. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da hare-haren 'yan bindiga ya tsanaita. Hakan ya shafi manoma da kasuwanci saboda yadda 'yan bindigan ke zuwa gonaki suna sace mutane da kai hari ƙauyukan. A shekarar 2019 gwamnatin jihar Zamfara ta yi yarjejeniyar sulhu da 'yan bindiga. Sai dai duk da hakan har yanzu 'yan bindiga suna ci gaba da kai hare-hare kuma ana sace mutane ko hallaka su. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu nan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment gyara ko ƙorafi.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.